Lokacin da aka kama su Bello Yabo, aka yi musu abin da aka yi musu, zuwa muka yi muka zauna da su, a ɗauki lauya. Aka ɗauki lauya. Duk lauyan da aka ɗauka, sai gwamnatin jihar sai teme, sai ta koma sai ta tsorata shi, sai a siya kaza. Muka ce ƙarya ne, in dai boko ne, ko gwamna gwalangon ya dawo duniya ya san mu ma 'yan boko ne. Aka zo nan mu muka ɗauki lauya baka tafe Saudan Zaria, muka ce a je a kai shi. Muka kawo kuɗi, muka ce yi cefa ne ka tafi. So suke a yi yaƙi, ba za a yi ba, amma so muke a je a kai ƙara me waɗannan malaman suka yi aka ɗaure su. Lauya ne baka tafe, ni na ɗauko shi da Kaduna, aka je aka zauna. Da aka je ce yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar gwamnatin jiha, yana ƙarar majalisar kowa, yana duka, ya zuba yan iska a kotu. Aka ce a saki su Bello ba, ba a san rikici. Muka ce amma kuma yanzu ake so. Shine da aka zo da Allah, Shehu Albani, ku yi haƙuri dai, waɗannan abubuwa dai kaza kaza. Ka gani, shikenan sai wutar ta mutu. Abin da Abubakar Gumi ya koya mana kenan, shi yasa ya ce mu je makaranta. Ya san ita wannan da'awar za a yi mana makirci, amma solution din shine sai an karantu. To shikenan, kun ƙi jin shawara, yanzu an zo abu ya rikice, an zo an ce za a yi sulhu. Yanzu za ku karɓi sulhun ne? Abin da aka ce tun farko ɗin gashi kun sake dawowa wanda ya fi shi muni. A wancan lokacin abin da muka ce, wallahi sai da muka yi strategizing ma yaran nan, ni da kaina, kowa ya shaida, ba jami'an tsaro ba, har mala'iku. Sai da na ce musu, ku bari a kai ƙara, lauyoyi su yadda kun saba doka. So what is the penalty na rashin sanya hula kwano? A yi muku doka akan haka. Ku kuma sojojin da suka harbe ku, Operation Flush Out, su kuma su biya diya. Na ce kun ga wannan diyar, in aka hada da ita da saninku da aka yi akan harkar addini, to za a fitar da ɗaya daga cikinku zai zama ɗan takarar gwamnan Borno. Don haka za ku karɓi jihar. Wallahi jama'a, abin da muka tsara musu kenan. Shine suka ce kafirin banza, kafirin wofi, zuwa kotu kafirci, siyasa kafirci, kana cewa kuma a yi kafirci. Me kuke tunani da an yi haka? Sai da ya zama duk jihar Borno kaf suna da mutane, suna da magoya baya. Wannan garin da ake cewa an yaƙi kwanaki Baga, ba garin da ya fi ko ina mabiyansu. Me kake tunani yau da sun zo ko PDP suka shiga za su ƙwace shugabancinta? A cikinsu akwai professors. Kakka ji sun ce Boko Haram ka ɗauka wai Boko Haram Boko Haram ɗin ne, political name ne. Akwai professors a 'yan Boko Haram, akwai doctors, akwai lauyoyi, akwai medical doctors, akwai engineers, akwai business administrators, akwai multimillionaires. Duk wasu nau'in mutane da ka sani akwai. Da sai su fitar da ɗan takara ƙwaya ɗaya. In suka fito, duk inda za su ce musulunci kawai, me kake tunani? Za a zaɓe su. To da sai su zama suke da gwamnatin jihar, sai Allah ya ga da gaske ne za su yi shari'ar, da sai su fara daga haka. Amma matsalar in ka ce ba wanda zai baka shawara, ba wanda zai abin nan, shikenan sai a barka. Don haka jama'a ku fahimta, yan arewa kanku ya waye. Ko danjan mota aka fasa maka, da ka ɗauki faskare ka doka wa mutum, a'a. Ko kwarto ka kama a ɗakinka, da ka kashe shi, a'a, daure ka kai shi kotu ka ga abin da zai faru. Amma matsalar ita ce sai ka ce in ka je ba abin da za a yi. Ba haka ba ne jama'a. Yadda kake tunanin shari'a daban da yadda take. Kuna ga shari'ar mu da kwamishinan 'yan sanda, shari'ar mu da shugaban 'yan sanda na ƙasa, shari'ar mu da mutanen PDP su Namadi Sambo, har yau ba mu gama ta ba. Haka ake yi. Ba Fulanin ƙauye ba ne mu.